Tawaga ta magabatan ƙasar Algeria na ƙarƙashin jagorancin babban magatakardan ofishin ministan harkokin wajen ƙasar, Lunes Magaraman, wanda ya ce ya gamsu sosai da tattaunawar da suka yi a yau ɗin nan Alhamis da Firaminista shugaban gwamnatin wucin gadi na ƙasar Nijar, Ali Muhammad Lamine Zeine. Lunes Magaraman ya ci gaba da cewa babban makasudin wannan ziyara a Nijar shine nuna ma duniya ƙarfin goyon bayan da ƙasar Algeria ke ma Nijar a yau a cikin wannan hali da ta shiga na bayan juyin mulki, inda ƙasashe da dama suka juya mata baya. Ya ce yau shugaban ƙasar Algeria mai girma Abdulaziz Tebboune ya tabbatar ma Nijar da cewa shi ɗan uwa ne kuma makwabci na gari. Ya ce duk abin da ya samu Nijar da al'ummarta na daɗi da na ciwo, to ba shakka ya shafi ƙasar Algeria da kuma al'ummarta kai tsaye. Dalilin haka suka zo domin kawo tasu gudunmawa don warware wannan matsala da kuma taimaka ma Nijar wajen ƙoƙarinta na girka sabon tsari na ginin ƙasa da kuma kyautata halin rayuwar al'umma. Lunes Magaram, babban magatakardan ofishin ministan harkokin wajen ƙasar ta Algeria, ya ce har abada ƙasarsu ba za ta yarda ba da zancen nan na amfani da ƙarmin soja wajen kawo ma Nijar hari don shayo kan wannan rikici na bayan juyin mulki. Ya ce Algeria za ta yi ruwa ta yi tsaki har sai ta ga an samu jituwa a cikin ruwan sanyi tsakankanin 'yan ƙasa baki ɗaya.
Jama'a masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labarai da biyar, wacce ta daidai da ranar 24 ga watan Agusta, shekarar miladiya ta 2023. Masu kallonmu da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu farawa da fadar shugaban ƙasa, inda shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta ceton ƙasa, Brigadier General Abdurrahman Tchiani, ya yi wasu gananaki da tawagogi a yau a fadarsa, kamar yadda za ku ci a cikin rahoton Alhaji Bizu Abubakar.
Waɗannan tawagogi guda biyu da suka gana da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani a yau ɗin nan Alhamis, sun haɗa ne da tawagar ƙasar Burkina Faso da ke ƙarƙashin jagorancin ministan da ke kula da harkokin wajen ƙasar da kuma kyautata zamantakewa da hulɗa da kula da 'yan ƙasar Burkina da ke ƙasashen ƙetare, cewa da Olivia Rouamba, da kuma ministan da aka wakilta domin kula da kyautata hulɗa a cikin ƙasashe na yankin yammacin nahiyar Afirka, hasali ma wanda zai mai da hankali wajen kula da 'yan ƙasar Burkina Faso da ke ƙasashen waje, cewa da Karamoko Jean Marie Traore, da kuma ministan harkokin wajen ƙasar Mali mai kula da hulɗa da ƙasashen duniya, cewa da Abdullahi Diop, da ministan da ke kula da harkokin kuɗi da tattalin arziki na ƙasar ta Mali, cewa da Alhussaini Sanu. Waɗannan su ne waɗanda shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya karɓa a yau ɗin nan a fadarsa. A tattaunawar da suka yi, an mai da hankali ne kacokan wajen kulla datacciyar hulɗa tsakankanin waɗannan ƙasashe guda uku. Hasali ma a daidai wannan lokaci da ƙasar mu Nijar take buƙatar goyon baya na ƙasashe makwabta da ma ƙasashen duniya. Waɗannan tawagogi guda biyu sun kawo wannan ziyarar aiki ne a ƙasar mu ta Nijar a ƙarƙashin oda ta musamman ta shugabannin ƙasashen su, cewa da shugaban ƙasar Mali Assimi Goïta da kuma na ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore. Sun zo ne da saƙo na musamman daga waɗannan shugabannin ƙasashe guda biyu, saƙo na aminci, dangantaka, maƙwabtaka da kuma ƙoƙarin taimakekeniya tsakanin al'ummomin ƙasashen na Burkina Faso, Mali da kuma ƙasashen Nijar. A ƙarshen tattaunawar, shugabannin waɗannan tawagogi guda biyu sun jinjina ma al'ummar Nijar game da irin yadda suka nuna juriya da haƙuri da kuma dattako a cikin wannan hali da Nijar ta samu kanta na bayan juyin mulki. Sannan sun yi kira da ƙwaƙƙwaran murya ga magabatan na Nijar da kuma al'ummar gabaki ɗaya da su dage da wannan kokowa, su jure da duk abin da za a yi musu na barazana, saboda nan ba da daɗewa ba za su ga haske. Sannan kuma Nijar za ta kuɓutar da kanta daga mulkin mallaka, ta samu cikakken 'yanci wanda zai ba ta damar ci gaba da ginin ƙasarta, wanda zai ba ta damar ci gaba da gudanar da ayyuka na ginin ƙasa da kyautata halin rayuwar 'yan ƙasa a cikin sauƙi da tsanaki.